Haddathani an Malik, haddathani ko an Malik. Kuma Yahaya ya ban labarin hadisi daga Malik, ana Abdurrahman ibn al-Qasim, daga Abdurrahman dan Qasim, ana abi, daga baban shi Qasim bin Muhammad, an Aisha annaha qalat.
Malam, عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عائشة بمثل ذلك.
Ai wato na ji wannan kwatankwacin wanda ya gabata kenan. To shi wannan isnadin daga Aisha, shi kuma annaha qalat, ita ta ce qadimtu makkata. Ya ce bi mithli zalika saboda lafzin guda ne, kawai sanadin ne kawai bambanta. To ta ce qadimtu makkata, na zo Makka, wa ana ha'id, alhali ina mai haila ko da falam atuf bil baiti wala baina Safa wal Marwa, ban yi dawafin ɗakin Ka'aba ba, ballantana sa'ayi. Sha bayani akan wannan cewa shi sa'ayi lazimin shi shine a yi ɗawafi, yani da an yi ɗawafi sai sa'ayi. Shi kuma ɗawafi ba a yin shi sai da tsarki. To sai ta ce fashakautu zalika ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai na kai wannan koke. Hadisi na mun yi shi ko? Aiwa, masha Allah. Sai na kai koke ga Annabi sallallahu alaihi wasallama na wannan yanayin da nake ciki. Faƙala, sai ya ce if'ali ma yaf'alu al-hajj, duk abin da mai hajji yake aikatawa ki aikata shi, ghayra an la tatufi bil bait, sai da kake dawafi a ɗakin Ka'aba. Wannan kaga istisna'i da aka yi ya nuna dukkanin aikin hajji, ka kafa ayyukan hajji ana iya yin su ba da tsarki ba, in ban da dawafi. Wala baina Safa wal Marwa, haka ma ba za ki yi sa'ayi ba tsakanin Safa da Marwa hatta tatuhuri, sai kin yi tsarki. Kaga kuma bayani ya gabata cewa mutumin da ya ɗau niyya ta tamattu'i, da kun san tamattu'i sifa shi ana fara yin umra ne, shi kuma umra ba wani abu a ita ba face tawafi da sa'ayi. Don haka da mutum ya dira a cikin garin Makka, maganar tawafi ake yi da sa'ayi. Gaba ɗaya ma in ka bar Madina, babu inda mota za ta dire da kai sai ƙofar Ka'aba. Kafin duk ayi maganar masauki. Wasu sukan kama masauki kafin su isa, amma dai nan aka so mutum ya fara shiga. To shi ita kuma ƙila mutum ya yi tamattu'i, ya yi niyya da na tamattu'i, an zo kuma ga haila ta zo. To can baya mun yi bayani cewa wannan niyya ta tamattu'i tana iya ana iya maishe ta ifradi, sai za an cire umrar. Ka gani?
Umar kawai za a zare sai ta koma niyyar ta ake hajji kawai, sai mutum ya zama ne. Idan ayyamul hajji suka kama, sai a tafi kawai. Kuna ganewa? To bayan an dawo, ai kaga ta ji kuma wani abu a ranta cewa gashi kuma bata yi dawafi ba kwanan baya, balantana sa'ayi. To saboda wannan ba wani abu ba ne, ba komai ba ne wannan, amma saboda ya kwanta mata da hankalinta, ya rantsar da ita, ce to ba matsala, yanzu ke tafi wuri kaza Tan'im da ke da Abdurrahman. Ko mun yi wannan bayani, a ji a ƙullo niyyar umra a taho sai a yi. Wannan shine. Idan kuma mutum ya ce kila an ta niyyar umra ne kawai, irin wanda muke tafiya ba lokacin aikin hajji ba, to sai a jira, sai a zauna a jira kwanakin haila ta su ƙare, sai ta yi umra ta, shikenan sai a dawo. Ya ce to ba za ki komai ba na ɗawafi ko sa'ayi Sai in ke tsarki sannan. Na'am, ci gaba.
قال مالك في المرأة التي تهل بالعمرة ثم تدخل مكة موافية للحج وهي حائض لا تستطيع الطواف بالبيت.
Na'am. Na'am.
إنها إذا خشيت الفوات أهلت بالحج.
Na'am.
أهلت بالحج وأهدت. وكانت مثل من قرن الحج والعمرة. وأجزأ عنها طواف واحد.
Na'am.
والمرأة الحائض إذا كانت قد طافت بالبيت وصلت فإنها تسعى بين الصفا والمروة وتقف بعرفة والمزدلفة وترمي الجمار.
Na'am.
غير أنها لا تفيض حتى تطهر من حيضتها.
Qala malikun, Malik ce fil mar'ati allati tuhillu bil umra, game da matar da ta yi niyya da umra, thumma tadkhulu makkata muwafiyatan lil hajj, sannan ta shiga Makka da yin za ta cika kwanakin aikin hajji, yani za ta yi umra kuma ta yi aikin hajji. Wa hiya ha'id, alhali tana mai haila, la tastati'u at-tawafa bil bait, kaga haila tana iya hana mata yin dawafi da ɗakin Ka'aba. Yace irin wannan, innaha idha khashiyat al-fawata, idan ta ji tsoron wucewar aikin hajji, gashi kamar da muka ambata ɗazu, ai sai an fara yin umra tukuna, musamman ga tamattu'i ko, sannan a je aikin hajji. Gashi ita kuma hailarta bata yanke ba, mu ɗauka ƙila hailarta tana kwana 5, to kuma ta zo in an sai ta gama hailan nan sannan ta yi ɗawafi da sa'ayi, sannan kuma ta je aikin hajji. To su kwanaki aikin hajjin tun da su ƙirgaggu ne a shekara, suna iya wucewa. To irin wannan ne Maliki ke bada amsa, shi ne ce innaha idza khashiyat al-fawata, in ta ji tsoron kuɓucewar aikin hajji, ahallat bil hajji, to nan take cikin wannan yanayin na haila ta yi niyya da aikin hajji, wa ahadat, sai ta yi hadaya saboda samun wannan tasgaro da an kai. Wa kanat, to irin wannan ta kasance mithla man qarana al-hajj wal umra, kwatankwacin wanda ya kirani ne kawai, ya zama haɗe suke maimakon tamattu'i. Wa ajza'a anha tawafun wahid, tawafi guda ya ishi da shine tawaful ifada, wanda ake yi bayan an dawo an gama jamra. Kuna gane ko? To shi yau wannan tawafin da shine ana wajibi, ya ishe ta. Shi ta yi tawaful umra ba, tun da shi bata yi shi ba, tana cikin hali na haila. Yace wal mar'atul haid idza kanat qad tawafat bil bait, to ita kuma mace mai haila, idan haila ko ta zo mata, dama ta riga ta dawafi, kamar yadda cikin ko mai tambaya makon da ya wuce, ta riga ta yi dawafi kafin ta je sa'ayi, sai ga haila ta zo mata. Wa sallat, kuma ta sallata, fa innaha tas'a baina Safa wal Marwa, kar ta damu, ta je kawai ta sa'ayin ta tsakanin Safa da Marwa, tunda su ba dole ba ne sai akwai tsarki. Kawai dai kamar da ka ambata da su, shi sa'ayi dole sai an yi dawafi. To alhamdulillah ta yi dawafin ta cikin halin tsarki. To kafin ta je sa'ayi ne, wannan ɗan lahazat ne, ɗan mintuna ne, sai ga haila ta zo mata. To ta je ta ci gaba kawai ta gama. Innaha tas'a baina Safa wal Marwa wa taqifu bi Arafa, kuma ta je ta yi tsayawa Arafa, dan tsayawa Arafa ba sharri ba ne sai akwai tsarki. An fahimta wannan? Kawai dai abin da ake yi na sallah, tunda dai tsayuwar Arfa akwai sallah ciki, ko shi ba wai ba sallah Arfa ba ce, a sallah ce wadda ka saba yi koyo shi. Aha, don haka ita ba za ta yi sallah ba, an ɗauke mata, kuma za ta rama sallah ba, da kasan tana gidanta ne. A yan sayan tana haila ba ta sallah ko kuma ba ta rama ba. Da haka tsayuwar Arfa ta ba dole sai akwai tsarki ba. Nan ne ko wal Muzdalifa, ayya, kuma za ta tsaya a Muzdalifa, nan ma ba za ta yi sallah ba. Wa tarmil jimara, kuma za ta yi jamra. Duk wannan ayyuka guda uku, Arafa, Muzdalifa, jamra, duka ba dole sai akwai tsarki ba. Ghaira annaha la tufidu, sai dai ba za ta yi tawaful ifada ba wanda ake yi bayan an gama jamra.
Hatta tathura min haidatiha, har sai ta yi tsarki daga hailata. Kamar da za mu gani a 'yan kwanakin da ya kamata a ɗan bata domin ta samu tsarki, sai ta yi abin nan, ta yi tawaful ifada. Bayan ta yi tawaful ifada, to nan shikenan sai a wuce gida. Ta so da tafiya, ta yi tawaful wada'i mutum ta na baƙuwa, in ba ta so ba kuma a wuce ba komai. Na'am. Na'am.
A cikin wannan yanayi ba za ta yi hadaya ba?
Eh, cikin wannan yanayi ba za ta yi hadaya ba.
Da wanda shi in ta rasa shi na
Aiwa, tawaful ifada haka dole sai an tsaya an yi shi. Amma inda za ta yi hadaya shine idan tun farko niyyarta ta tamattu'i ce. To kaga akwai hadaya ta tamattu'i ko? To kuma sai aka rashin sa'a ko da ta zo Makka babu ba halin yin umra tunda babu tsarki. To nan shine Imam Malik ya ba da fatawa cewa to ta mayar da wannan umrat ta wannan tamattu'in ya koma kirani. To wannan lokacin kuma sai an yi hadaya, hadayu kirani, domin hadaya biyu ce, hadayu tamattu'in da kuma hadayu kirani, sai ta yi ta. Amma shi wannan ko, amma da za ta zo da niyya da ifradi, to duk waɗannan yanayin mun ka ambata, kaga za a yi su ba tare da tsarki ba, ko ba ka ba. Tawaful ifada kuma ta ɗan jira ta yi tsarki sannan ta zo ta yi shi, shi ma nan babu maganar abin hadaya. Na'am. Na'am, Malam Abu Talib.
Mace ta samu ta yi allura za ta kammala aikin hajji ɗinta?
Ta samu ta yi haka, matuƙa wannan mata shawarci likitoci, ta shawarci likitoci kafin ta yi, amma ta samu ta yi wannan, ba aikin hajji ba, har da azumi, har da yanayin azumi, ƙila watan Ramadan ta yi allura don ta samu wannan damar gama shi. Ta samu ta yi wannan a shar'ance insha Allah, ba komai. Amma dai kafin a yi, kamar na ambata, muna neman ta shawara, ta nemi likitoci shawara domin su aza ta bisa layin da yake daidai ne ga lafiyar jikinta insha Allah. Na'am. Bismillah.
باب إفاضة الحائض.
To babi na tawaful ifada game da mai haila shine ifadatul haid. An gama jamra sai ta samu kanta cikin halin haila. Kuma gashi tawafin ga na wajibi ne, dole ta yi shi. Ya za a yi? Na'am.
حدثني يحيى عن مالك عن عبد الرحمن بن القاسم عن أبيه عن عائشة أم المؤمنين أن صفية بن حيي حاضت، فذكرت ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم فقال: أحابستنا هي؟
Na'am. Na'am.
فقيل إنها قد أفاضت. فقال: فلا إذن.
Na'am. Yahya ba labarin hadisi daga Malik, daga Abdurrahman dan Qasim, daga baban shi, an Aisha, daga Aisha ummul mu'minin, daga Aisha uwar mu'minai kenan. Anna Safiyata binti Huyayyin, alkasi bin Huyayyin ko? Binti Huyayyin, daga Safiya diyar Huyayyu. Hadat, lalle yani Safiya ta yi haila cikin lokacin aikin hajji. Fa zakartu dhalika lin nabiy sallallahu alaihi wasallam. In ji wa? In ji Aisha. Tace sai na ambaci wannan yanayin ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya za a yi tana haila fa. Fa qala, sai ce a habisatuna hiya, ashe ku za ta tsaye da mu, za ta mai tauye mu. Tsammanin shi ta yi haila ne kafin ta yi tawafu da ifada. Kaga dole sai an jira ta ta gama tsarki sannan ta yi tawafin wajibi, sai a runtuma a koma Madina. Da haka yau ga magana ce ashe ku za ta tsayar da mu. A habisatuna hiya, tana nufin za ta tsayar da mu ne yanzu a matsa jiranta. Faƙila, sai an ce da shi innaha qad afadat ya rasulullah, ai ta riga ta tawaful ifada, ta riga ta yi ko da halitta zo mata. Faƙala, sai ce fala idan, don haka ne ba komai, mu tafi kawai. Wannan mai nuna ma tawaful wada'i ba wajibi ba ne, ga shi ya rage gare ta. Na'am.
وحدثني عن مالك عن عبد الله بن أبي بكر بن حزم عن أبيه عن عمرة بن عبد الرحمن عن عمرة بنت عبد الرحمن عن عائشة أم المؤمنين أنها قالت لرسول الله صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، إن صفية بنت حيي قد حاضت. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لعلها تحبسنا، ألم تكن طافت معكن بالبيت؟ قلن بلى. قال: فاخرجن.
Ya walla ba da hadisi daga Malik, daga Abdullahi dan Abubakar dan Hazmu, ana abihi, daga baban shi, daga Amrata diyar Abdurrahman. Ai wannan canjin isnadi ne. Daga Aisha uwar muminai, annaha qalat li rasulillah, ta ce ma annabi tsira da aminci, ya manzon Allah, lalle Safiya diyar Huyayyu haila ta zo mata. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah mai tsira da aminci ya ce, la'allaha tahbisuna, yana yiwa fa ta tsaye da mu bayo Allah nan. Alam takun tawafat ma'akunna bil bait, shin ba ta yi dawafi tare da ku ba? Yana nufin mi tawaful ifada. Kun gane ko? Qulna bala, sai suka ce eh, lalle tare muka yi dawafi da ita. Qala fa kharujna, to ku fita mu tafi kawai ka gudan shi tawaful wada'i ba sai an yi ba. Na'am.
وحدثني عن مالك عن أبي الرجال محمد بن عبد الرحمن عن عمرة بن عبد الرحمن أن عائشة أم المؤمنين كانت إذا حجت ومعها نساء تخاف أن يحضن قدمتهن يوم النحر فأفضن.
Na'am.
فإن حضن بعد ذلك لم تنتظرهن فتنفر بهن وهن حيض إذا كن قد أفضن.
Na'am. Da kyau. Ya ba labarin hadisi daga Malik, daga Abu Rijal. Kun ji wani ko? Eh, ga bai taɓa wake na wanga. Lalle kan baban mazaje ne. Lalle. Sunan shi Muhammad ibn Abdurrahman. Muhammad Abdurrahman. Daga Amratu diyar Abdurrahman. Lalle Aisha uwar muminai kanat idza hajjat, ta kasance idan ta yi hajji wa ma'aha nisa'un, ya zama tare da ita akwai mata, ta khafu an yahduna, tana jin tsoron kada ya zan sun yi haila, ya zama haila ta tauye su daga tawafi misali na ifada. To qaddamat hunna yawman nahar, takan fara tura su a wannan yawman nahar, ranar abin nan, ranar suka, su yi sauri su gama don su tafi su yi dawafil ifada kafin haila ta zo musu. Tana wannan shine ta ce fa afadna, su su yi jamra cikin lokaci don su je su yi tawaful ifada. Yana yiwa suna cikin layan waɗanda take fassara ma ayar a faman ta'ajjala fi yawmaini fala ithma alayhi. Ka gani, sai su sauri su yi cikin kwana biyu, suna an ce ba laifi, don samu su tafi su yi tawaful ifada don gudun kada hali ta zo musu su tauye mutane. To fa idza hadna ba'da zalika, to bayan sun yi tawaful ifada, idan sun yi haila, alhamdulillah, lam tantazirhunna, ba magana tsaya jiran su haila ta ɗauke su yi tawaful wada'i. Kuna fahimta shi ko? Da haka fatanfur bihinna, sai ta juya da su, yani su fita kenan tare da su, wa hunna hayyat, suna cikin hailarsu. Idza kunna qad afadna, inda tun farko an yi, an riga an yi tawaful ifada. Na'am.
وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة أم المؤمنين أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ذكر صفية بنت حيي فقيل له: قد حاضت.
Na'am. Na'am.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لعلها حابستنا. فقالوا: يا رسول الله، إنها قد طافت.
Na'am.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فلا إذن.
Na'am. Ya ba labarin hadisi daga Malik, daga Hisham na Urwa, daga baban shi, daga Aisha uwar mu'minai. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakara Safiyata bint Huyayy. Ya ambaci Safiya ɗiyar Huyayy. Yani tana ina? Me matsalarta? Faqila lahu, an ce da shi kad hadat, ta yi haila. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la'allaha habisatuna, yana yawa ta tsayar da mu. Wannan ana koyar da kai handasatul hadith, handasa, ilimin handasa, yani ilimi na kimiyyar hadisi, domin da lafazin ga da wancan ai duk guda ne, abin da yana ma'anar duk guda ce, amma isnadin wancan daban, wannan daban, dan bambancin lafazin shi ma ya samu bambanci. To akwai abin da kira suna al-mutaba'a wa shawahid a cikin ilimin hadisi. Ko da hadisi bai inganta ba, idan akwai ire-iren shi da yawa, kowannen su bai inganta ba, yani mai da'ifi, da suka haɗu su taru, Allah kalla su ba da martaba ta hasan. To balantana waɗannan duk hadisan ingantattu, kawai an ƙara maka ilimi ne na sanin turuq, hanya wannan daban, hanya wancan daban. Kaga wancan tariƙa ce ta Abdurrahman ɗan Qasim, ko wannan kuma tariƙa ta Hisham bin Urwa, kuma dukkaninsu makusanta Aisha ne radiyallahu anha. Shi wannan Hisham ɗan Urwa, Hisham ne ɗan Urwa, Urwa ɗan Zubair, Zubair ibn al-Awwam. Zubair ibn al-Awwam kuma mijin Asma'u ne, Asma'u ‘yar uwar Aisha radiyallahu anha. Kenan ashe wanga Hisham to yana matsayin majika ga Aisha, domin Urwa ɗan Aisha ne, domin ɗan Asma'u ne. Haka ne kamar Abdullahi ɗan Asma'u, ko wanda ana mata ma kunya da Ummi Abdullahi. Kasan hadisin da muke karantawa na man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun, amma tarkibi ce an Ummi Abdullahi, an Ummi mu'minina Ummi Abdullahi Aisha radiyallahu anha. To wannan kenan, wannan kaga ne an kara maka ilimi na sanin turuq. To lokacin da an kace mishi ai ta yi haila, la'al sai ce la'allaha habisatuna, to kada fa ta tsayar da mu. Fa qalu, suka ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, innaha qad tafat, ai ta riga ta da wafin nan na wajibi. Ka gani, ai can ba ce an kai shi innaha qad afadat, nan kuma ce innaha qad tafat, duk guda ne. Illa dai kawai shi wancan ya fi zama ga hili, don shi ya yi taksisi, ya nuna tawafi na ifada. Shi kuma wanga tafat, inda shi kaɗai ne to ya tamil, ya ɗauka tawaful wada'i ne ko tawaful ifada. Yawwa. To fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fala idan, to in haka ne ba komai, mu tafi kawai. Na'am.
قال مالك: قال هشام: قال عروة: قالت عائشة: ونحن نذكر ذلك، فلم يقدم الناس نساءهم إن كان ذلك لا ينفعهن؟
Da kyau.
ولو كان الذي يقولون لأصبح بمنى أكثر من 6000 امرأة حائض كلهن قد أفاضت.
Yawa, qala Malikun, Malik ya ce, qala Hisham, Hisham ya ce, kaji salsala ko? Shi Malik ya ce, kuma ya ji da wannan qala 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 ba ana ana bace, dan ba ta ɗauka komai wanga sai ji. Eh, Malik ya ce, kamar ya ce sami'tu Hishaman, ya ji Hisham ya ce, shi ma Hisham babansa Urwa ya ji ya ce, shi kuma Urwa dama ɗan gidan Aisha ne, ya ce shi ma Aisha ta ce. To ita tana cewa wa nahnu nadhkuru zalika, mun kasance muna ta ambaton haka, muna ta tunanin maganar. Ina maqulul qawli, tun ta ce nadhkuru zalika, me suke ambato shine wannan magana ta ce falima yuqaddimu an-nasu nisa'ahum, shine ma'ana nadhkuru zalika. Yamu yamu muka ambaci wannan, mukan ce to me yasa mutane suke fara gabatar da matansu su yi jamra, ƙarshe su tafi su yi sauri su yi tawaful ifada?
Misa suke wannan? In kana zalika la yanfa'uhunna, in har wannan bai amfanin su. Yani abu ne wanda a ɓoye, wanda yake bance mata, ba sai mun hito ga liman shi da mun ce ba mun tura su ne saboda kada haila ta zo musu. Abu ne wanda baki bai son ambaton shiga hili, kunnuwa ba su son sauraron sa. To amma dai tun da dai abu ne wanda ba bayyana ba, da muna tunanin to me yasa ake haka? In kana zalika la yanfa'uhunna, in har wannan ba zai amfane su ba, kenan dai akwai wani abu shi yasa ake wannan. Eh, tace walau kana alladhi yaquluna la asbaha bi Minan akthar min 6000 imra'atin haidun kulluhunna qad afadat. Inda a ce ba dan tawaful ifada ba ne aka gabatar da su, inda dan tawaful wada'i ne, kuna ji da ke ko? Da bayan sun gama tawaful wada'i da sun da sun zauna Mina fiye da mace dubu nawa suka ce 6,000, da sun tsaya nan kawai misalin ta buga kamar ce fiye da 100,000 ko 70,000 ko dubu kaza kaza, da sun tsaya suna jiran su je haila ta yanke musu yi tawaful wada'i. Kuna ganewa? Ashe abin da take nufi kenan shine ana gaggautawa ne a tura su domin su yi niyya su yi tawaful ifada. Ashe kenan tawaful wada'i shi haila ba za ta tsayar da mace ba don ta yi shi. Shine inda dan halin tawaful wada'i ne, da kulalle sun tsaya fiye da mace 6,000 su jira haila su ta yanke, suna jiran su tawaful wada'i. Ba don shi ba ne, dan tawaful ifada ne. Shine ake tsayawa a jira mace ta haila ta yanke ta yi shi. Kuna fahimta? Na'am.
وحدثني عن مالك عن عبد الله بن أبي بكر عن أبيه أن أبا سلمة بن عبد الرحمن أخبره أن أم سليم بنت ملحان استفتت رسول الله صلى الله عليه وسلم وحاضت أو ولدت. وحاضت أو ولدت بعد
وقد hadat. Ko nuska ba ɗaya bace?
Nan bai kawo
bai kawo ƙarfi ko? Alhamdulillah, to ci gaba.
وحاضت أو ولدت بعدما أفاضت يوم النحر. فأذن لها رسول الله صلى الله عليه وسلم فخرجت.
To ya bar labarin hadisi daga Malik daga Abdullahi dan Abubakar daga baban shi anna Aba Salamata bin Abdurrahman ko lalle Abu Salama dan Abdurrahman akhbarahu ya bashi labari cewa anna Umma Sulaimin binta Milhan, Ummu Sulaim diyar Milhan, istaftat ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta nemi shi fatawa. Wa qad hadat, alhali ta daga ta yi haila, aw waladat, shakkun min rawi. Ko dai zan haihuwa ta yi ko kuma haila ta yi. Mai halar yana cewa annifasu kal hayd fi ma yamna'uhu. Ita ne shi nifasi kamar haila yake cikin dukkan abin da haila ke hanawa, nifasi yana hana shi. To wannan shakka ce daga rawi. Amma ta yi hailan ne ko kuma ta haihu ne ba'da ma afadat, bayan ta riga ta yi tawaful ifada. Wannan yawmun nahari ana suka. Fa adna laha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi tsira da aminci ya mata izini, fa kharajat, ta fita, sai tafi kawai kake damu, shikenan ba sai ta tawaful wada'i ba. Na'am.
قال مالك: والمرأة تحيض بمنى تقيم حتى تطوف بالبيت. لا بد لها من ذلك. وإن كانت قد أفاضت فحاضت بعد الإفاضة فلتنصرف إلى بلدها. فإنه قد بلغنا في ذلك رخصة من رسول الله صلى الله عليه وسلم للحائض. قال: وإن حاضت المرأة بمنى قبل أن تفيض فإن كربها
Fa inna kariyaha.
نعم، فإن كريها.
Kuma kan Duk masu nuska irin tawa su sa mai shadda kariya.
نعم.
Fa inna kariyaha, na'am.
فإن كريها يحبس عليها أكثر مما يحبس النساء الدم.
Da kyau. Malik ya ce wal mar'atu tahiyyud bi Minan, matar da haila za ta zo mata tana Mina, to ita wannan tuqimu, ta tsaya nan hatta ta tufa bil baiti, har sai ta yi dawafi na ɗakin Ka'aba.
Wani irin dawafi ne wannan? Aiwa, tawaful ifada, dan shi annabi wajibi ko? Da haka ce la budda laha min zalik, ba makawa, wannan shi a hukuncinta. To wa in kanat qad afadat, idan kuma dama ta daga ta tawaful ifada, fa hadat, sai hada ta zo mata ba'da al ifadati, bayan ta yi tawaful ifada, faltansarif, yanzu kawai ta tafiya ta ila baladiha, zuwa garinta. Fa innahu, yadda sha'ani yake, kada balagana fi dhalika rukhsatun min rasulillah sallallahu alaihi wasallama, sauƙi ya zo mana daga annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ruksa ce an kai mata ita alha'id ko ga mai haila. Qala, sai ce wa in hadatil mar'atu biminan, idan mace ta yi haila a Mina, qabla an tufida, kafin ta yi tawaful ifada wanda shi an na wajibi, to fa inna kariyaha, kariyu shine wanda a tare da ita, in ka so ka ce wanda ta ɗauko haya, gane ya kariyu daga kira'u ne. In ka to kaga irin misali kamfanin jiragen sama ko kuma tawaga ta mahajjata ta kowace ƙasa, amirul hajji da sauran ire-irensu, da wannan ya ɗauka sunan kariyu. To shi wannan kariyu yuhbasu alaiha ko ya habisu alaiha, zai tsaya jira ta, tunda dai tsawafin na wajibi ne, tsaya jira ta akthara mimma yuhbisu nisa addamu, gwargwadon mafi yawan kwanakin da wato jini ke tauye mata. Yanzu a yankinmu, musamman abin da muke karantawa a littattafanmu na gida, shine kwana 15 ko a mazhabin na Malikiya kenan. To kenan wajibin shi ne ya tsaya ko da jinin ya ƙi yankewa a wannan lokaci. In ya yanke mata, ta je ta yi tawaful wada'i ifada, shikenan sai a tafi. Ana fahimta wannan ko? Amma ga in dama tawaful wada'i ne ba ta ba, to bayani ya riga ya gabata. To wannan a bisa taƙaitawa shi ke nuna maka muhim abin nan matsayin tawaful wada'i. Domin duk wata ibada da an ka ce wane ke yi, wane ba zai yi ba, ta keɓance wane ban da wane, to ibada nan da wahala in ta zama wajibi. Domin shari'a mu'amma ce, ta game kowa da kowa. To yan ce mazaunin Makka shi babu tawaful ma wada'i a bisa kan shi, bai ba a masan yayi. Ko baƙon da yana zuwa yana gama aikin hajji sai ra'ayi ya bijiro mai cewa ya tsaya, to shi ma ba magana ya wannan, dan shi ma zama ɗan gida. Kawai baƙo ne an ka so ya zo yi, sunna ce gare shi ya yi shi. Shi ma baƙon idan uzuri ya gito sai ya tafi shi kenan. An fahimci wannan ko? Aiwa. Kuma ko ba komai, musamman da kaga a Malikiya, abin da an ka fi so mutum ya kasance yana yawan yi in ya zo shine ɗawafi. Domin ko ina kana yin sallar nafila, duk da yake nafila a cikin Ka'aba ladarta daban take a bisa nafilar da ba ciki ba, musamman a garuruwanku. Amma kaga ɗawafi ba ko ina kake yin shi ba, sai ka je kai ta yi in ka samu hali, shi ma idan ba a hana ka ba. Domin yanayi na cincirindo da kiyaye kiwon lafiyar mutane, cunkoso da ma yanayin tsaro duka yana sa su ɗau mataki, kuma ya halatta su yi haka. Na'am. Wa alaikum salam.
Na ce wanda jini ya tsaye ita
Na'am.
Ta jira ya yanke.
Na'am.
To kuma kwanakin ta saba yi kamar misali kwana 3. To sai kwana 3 sun ka cika. Ya tsaya. Sai ta jira ta cika wancan ka'idar ko kuma tana yin allura wannan.
Sai ta dan ya ɗauke ko? Ita samu ta yi allura.
Ta saba kwana 3.
Eh, na fahimce ka, tana allura domin ya ɗauke. Ta samu ta yi. Ta samu ta yi allura domin ya ɗauke. Ɗazu yana ka zo kamar makare ne kila ko? An yi wannan tambaya ce tun farko ma, ya halatta gare ta ta yi allura dan kan ma jini ya zo mata wannan wata gaba ɗaya. An gane ko wata 2 misali, dan ta samu ta gama komi da komi cikin lokaci ba tare da ya takura mata ba. A haka nan kuma ga azumi mun ce da wannan ya halatta, amma ta nemi shawarar masana kiwon lafiya.
Wallahu a'lam. Na'am. Na'am, Malam Bello.
Wurin kwanakin da aka ce za ta jira ko kuma shi mai ɗauke da nauyin da zai jira.
Eh.
Ana maganar yawan kwanakin da aka yi ko kuma yawan da yawan mafi yawanci abin da mata ke yi?
Eh, ana magana mai yawanci abin da mata ke yi na haila ne. Idan haka ya ce mata bisu annisa addamu, mafi yawancin kwanakin da jini ke tawaye mata. To shine sai na kawo maka misali kawai, yawan jini a Malikiya kwana 15 ne. Shine kaga da ya wuce 15 yanzu ba ba.
Mafi yawancin mata wannan kwanakin da suka yi mafi yawanci bai wuce kwana.
Eh. To.
Mafi yawanci.
Mafi yawanci bai kwana 7 ko? Alhamdulillah.
Ƙa'ida suna sa 2 plus minus 4 plus 7.
Na'am.
5. 2 plus 4 minus 7.
Masha Allah.
2 plus 7 plus 5 zama 7. 5 minus 7 minus 2.
Eh.
Haka yake. Kwana 3, kwana 3, kwana 5, kwana 7.
To in haka ne, wannan sai haɗa mata da tamyizi. Wanda kila muna tare da mu da ku cewa jinin haila daban ga kalar shi da wanda ba shi ba. Haka ne wajen ku ko? To kaga wadda ta saba yi kenan tana gane bambanci. In har ta gane cewa yana kai kwana 7 kuma wannan jinin ya canja, khalas. Me yasa an ka haura abin har ya kai kwana 15 a hukunce? Tun daga hukunci ne na ibada. Saboda kiyayewa ga hawar da ita sabuwa ce. Amma da za ta gane bambanci cewa jinin wanga haila daban yake, na gama kwanaki na kuma sai na ga jinin ya bambanta da wancan, to shikenan. Har a malikiyance wannan ta ci gaba da ibadarta. Kuma can ma ɗin ba zai hana mata ta je ta yi dawafin ta na ifada ba. Kuna fahimta? Saboda ai shi jinin hailan shine ta'alili, shine illa ta hana ibada. To yanzu ba shi ba ne. Don haka da ta ga abin bambanci ta sai kawai ta yi tawafin ta na ifada dan ta kada ta tsaye da mutane a habisatu nahiya. Na'am.
باب فدية ما أصيب من الطير والوحش.
To wannan babi zai magana game da fidiya. Yanzu kila kuna gane bambancin hadiya da fidiya. Ita fidiya fansa ce, fansa na wata dabba da ka kashe. Sannan ya ce mina tsairi, na daga tsuntsaye, tsuntsu ya shi sai an fanshe shi a harami in ka kashe shi, ko kuma kana cikin halin ihrami da ake haji. Wal wahshi, dabbobi na daji shine wahash. Na'am.
حدثني يحيى عن مالك عن أبي الزبير أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قضى في الضبع بكبش.
Na'am.
وفي الغزالة بعنز. وفي الأرنب بعناق. وفي اليربوع بجفرة.
To, ya wala ba da hadisi daga Malik, daga Abu Zubair, ya ce lalle Umar dan Khattab qada fi ad-dab'i, ya yi hukunci game da kura. Wannan daba kura ce amma namiji, sai mu ce da Hausa kure ko? Dan mutum ya kashe kure, to wannan bayan da banda mace ba, har mace. Da dai kawai an fi rinjayar da ambatonta da wannan ne, shi yasa. Idan mutum ya kashe kura bi kabshin, za a sa ya kawo rago. Jama'a kun ga yadda rago ya fashi kura? To dan ya fi kama, sun fi kama da juna. Dan taƙarub ne kawai. Kawai taƙarub ne, ba wai tabbas halatta kura da rago ɗaya ba ne. Amma dai babu cikin dabbobin gida babu dabbar da ta yi kusa da kura irin rago. Wa fil gazali bi anzin. Ita kuma gazal barewa, za a ba da anz, shine Bunsuru. Kenan namijin akuya. Shi za a bayar. Ga kuzari irin na barewa da kama jiki, to ta fi ƙarfin akuya. Kaga bunsuru ya yi akuya ƙarfi ko? Yayyewa. To sai a ba da namijin akuya, shine anz. In ka so ka ce ɗan tauri. Wa fil arnab, shi kuma zomo, in an kashe shi za a ba da anaq, shi kuma akuya ce. Menene akuya ƙarama? Me sunanta da Hausa? Burguma akuya ko? Ko tana da suna da ba wanga ba? Burguma akuya shine anaq. Anz da anaq awaki ne, sai dai shi wancan namiji, wanga mace. Wa fil yarbu'i, a cikin yarbu', abin da Arabi yarbu' muna iya kira shi yanzu burgu, ba kusu ba ne, burgu dai. Eh, dan kan mu zo wani wuri a ga sunan kusu, sai mu samu matsala. Amma an ga yarbu' shine burgu. Irin Kano ya su kiran shi da suna? Ba bera ba ne, gafiya. Ayyuwa, shi su yan kawo gafiya, shi ne yarbu'. In mutum ya kashe gafiya, yani burgu, zai ba da jafra, burguma tunkiya. Zai ba da burguma tunkiya. Inda za ka gane burguma tunkiya shine daga sadda ta bar shan nono, to tun daga nan burguma ce har ta haihu. Tana haihuwa yanzu ba burguma ba ce. An fahimci wannan ko? Ita tana cikin fawasik. Fawasik su ne dabbobi masu cutarwa waɗanda ana kashe su fil hilli wal haram, a cikin halin harami da kuma halin rashin harami, duka kana kashe su ba komai gare ka. Daga ciki akwai maciji, akwai kunama, har da hankaka. Allah ya kiyaye. Har da hankaka ana kashewa. To so kashe wannan da ya ce khamsa min al-fawasiq, da ya kawo biyar can a cikin hadisi, kawai ana kallon halin su ne, halin su su waɗanda dabbobin da an kace wannan ce biyar ne. To shikenan, yanzu masu halin su in sun kai 1000 ta ɓangaren kiyasi kana kashe su. An gane kenan, duk wata dabba mai cutarwa ana kashe ta. Tsakaka ai tana cutarwa, ko bata cije ka ba, amma gaba ɗaya jikinta gaba kiɗan muni, ba bai da kyau, bai da kyan gani. In ta shiga cikin abinci guba ce, in ta shiga cikin abin sha ma haka, ana kashewa. An fahimta? To irin nan ba a cewa ka kawo makwafinta. A wancan hadisin dogo ne sosai. Nan za mu dakata. Na'am.
Wannan hukunci ya shahi ga wanda ya je aikin haji ko dai har wanda bai je aikin haji ba?
Shi ga wannan hadisin na karanta?
Eh.
A'a. Yanzu hukuncin biyu ne. Da wanda ya yi niyya da aikin hajji, mu ɗauka inda miƙatin ka a Jidda yake. Kaga ai Jidda ba harami ba ce, ko? Ba harami ba ce. Amma tun da ka ɗauki niyya nan, kada ɗaukar niyya sai wannan abin ya same ka, sai ka yi fidiya. Saboda kana cikin halin ihrami. Kuna fahimta ko? To shi kuma wanda a cikin Madina, haramin Madina, da wanda haramin Makka, ko da bai cikin niyya da aikin hajji, ya yi wanga cikin harami, to sai ya fidiya shi ma. Kenan abin guda biyu ne. Kana cikin niyya da aikin hajji, baka cikin harami, ko? Kai wannan sai ka fidiya. Kana cikin haramin Makka ko na Madina, amma baka cikin niyya da aikin hajji, kuma kai wannan kuma shi ma sai ka fidiya. Ka ji abubuwan guda biyu. To, mu dakata nan saboda ƙarancin lokaci. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akramakallahu, akwai tambaya sai dai ba cikin karatu ba.
Na'am, Malam Isa.
Wato wani na tahe da ɗa nai